أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi shine sirrin Suratu Yasin. Sirrin Suratu Yasin, amma wanda ake yin dafa'i kuma da ibdali sirri da shi. Wanda muka fara bayarwa dazu shine na mallaka, amma wannan ana neman dafa'i, ana neman dafa'i kuma da ibdali sirri da shi. Ina fata an gane. Na'am, idan kana so ka samu dafa'i ko akwai sihiri a jikinka kuma kana so wannan sihirin ya warware, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirri mai albarka, za ka sha mamaki. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing idan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi siga biyu. Na'am, ana yin shi siga biyu ne. Idan ya zamanto cewa kana so ka yi rubutunsa, ana yin rubutunsa kafa ɗaya. Ina fatan gane. Idan ya zamanto cewa kana so ka yi rubutunsa ne, za a rubuta maka Suratu Yasin kafa ɗaya. Amma idan aka je dukkan wani mubini, mubinu bakwai ne a cikin Suratu Yasin. Idan aka je mubinu na farko, wa raddallahu alladhina kafaru bighayrihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Na'am. Wannan yana cikin Suratul Ahzab aya ta 25, shine za a rubuta kafa bakwai. Ina fatan gane, kafa bakwai. Sannan idan aka rubuta kafa bakwai, sannan sai a rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi sir inna Allaha sabitilu inna Allaha la yuslihu amral mufsidin, shi ma ana rubuta kafa bakwai. Na'am, haka za a dinga yi. Idan ka je mubinu na biyu ma haka za ka rubuta, mubinu na uku ma haka za ka rubuta har zuwa mubinu na bakwai. Idan ka gama sai ka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke sai ka samu ganyen kaikai ko makin mashikiya da ƙenuwa, ganyen kaikai ko makin mashikiya kuma da ƙenuwa. Ina fatan gane. Wannan busasshe ake samowa, kuma in duk ɗanye ka samu sai ka shanye. Idan ya bushe sai ka nike shi ya kuma gari, sai ka barbaɗa a kan wannan rubutun. Idan ka barbaɗa bayan wajen minti 30 sai ka shanye rubutun da baki ɗaya, sai ka shafa jikinka da ragowa. Ina fatan gane. Wannan shine rubutunsa. Na'am, amma in dai kana so ka yi addu'a nasa, wannan na aikin Suratu Yasin na neman dafa'i kuma da ibdali sihiri, idan kana so ka yi addu'an nasa, a kwana 7 za ka yi kullum. Ina fatan gane. Kullum za ka karanta Suratu Yasin kafa ɗaya, Suratu Yasin kafa ɗaya. Amma idan ka bayan ka in za ka yi, idan ka yi nafila, bayan nafila idan ka yi miftahul amal, istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai ka fara karanta Suratu Yasin. Idan ka je kan mubinu, kowane mubino, idan ka je kan mubino na farko misali, sai ka karanta wannan aya wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Sai ka karanta kafa bakwai. Sannan falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi isir inna Allaha subtilu inna Allaha la yuslihu amala almuslimin, shi ma zaka karanta kafa bakwai. Na'am, sai ka yi niyya, sai ka yi addu'a kan dafa'i. Ina fatan gane, kuma da ibtali sihiri. Sannan sai ka kara ci gaba. Idan Ka je mubinu na biyu, shi ma haka za ka yi, mubinu na uku har zuwa mubinu bakwai. Ina fata an gane. Idan ka yi haka shikenan, sai rana na biyu haka za ka dinga yi har tsohon kwana 7. Ina fata an gane. Shi ma ranar Lahadi ake farawa. Idan ka gama, idan ya zamanto cewa kana da ƙarfin abin yanka, ko zakara ne ko kaza ne, za ka iya yanka. In ba ka da shi, sai ka yi sadaka da abin da Allah ya hore maka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan dafa'i ne kuma da ibdali sihiri, zai yi maka dafa'i kuma ibdali sihiri ne mai ƙarfin gaske. Allah Ubangiji ya kare mu daga dukkanin sharri wani makiyan mu, albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.